Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV. KGTV. Ƙauran Gwandu Television.
Maki. Kamin komi za mu nemi yardar fada ce mai maraba da dukkan jama'a da kuma ainihin tanadi na zumunta da haɗin kai tsakanin al'umma. Yanzu akwai a wannan fada akwai mai girma Bahindima.
Naka domin program ɗin da ta zo yi na mata na satin faɗakar da mutane akan shayar da nono zalla har tsawon wata 6. Matan mai girma gwamna bata zo ita ɗaya ba, ta zo da matan minista na ilimi, Hajiya Maryam Tanko Sununu. Akwai 'yan Nanas Foundation, akwai Elders Forum, akwai board members tare da ita. Nanas chairman ɗin suna nan, Aminu. A ranka daɗe, an ce waƙa ya fi daɗi ga bakin mai. Idan ka yadda, zan mika abun magana uwar marayun jihar Kebbi, champion of child and maternal health, Dr. Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu, domin ta faɗi makasudin zuwanta wannan fada naka mai albarka. Your Excellency ma.
Billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mai girma magajin garin Bagudo da tawagarka, honorable commissioners, 'yan uwana mata, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma magajin garin Bagudo, mai in ce babanmu, ga mu mun zo garin Bagudo yau domin neman tubarraki, ku samu na albarka ga tafiyar mu da kuma irin ƙoƙarin da kuke yi ga masarautun nan ku. Muna ƙara godiya gare ku. Allah Ubangiji ya ƙara girma, ya ƙara daraja, ya ƙara lafiya da tsawon rayuwa mai amfani. Mun zo ne neman tubarraki domin mu ƙaddamar da abun nan na mata na bayar da nono tsawon wata 6 ba tare da an ba yaro ruwa ba. Shine yau muka zaɓi garin Bagudo, muka ce za mu zo mu yi wannan flag off a cikin wannan gari na Bagudo. Shine muka zo neman tubarraki gare ku, ku sa muna albarka ga wannan tafiya tamu. Allah Ubangiji ya sa mu yi wannan taro lafiya kuma mu ƙare shi lafiya cikin aminci. Na gode.
Kuma mai albarka, a madadin mai girma Bahindin Bagudo, Allah Ubangiji kamar yadda ya kawo ku a nan fada, muna roƙon Ubangiji Allah ya yi muku albarka gaba ɗaya, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ku, bukatunku da kuke biɗa Allah ya biya muku su. Wannan aiki da ya kawo ku na alheri, Allah ya sa a yi shi lafiya, a ƙare lafiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka. Assalamu alaikum.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Allah shi ƙara kare mu, kare ƙasarmu. Allah ya kare addininmu. Wannan shugaba da ta zo lafiya, Allah mai shi gidan lafiya. Allah shi ƙara tsare su, tsare ƙasarmu, tsare addininmu. Ubangiji Allah ka tsare, Allah shi kare mu, Allah ya maza jagora. Allah duk abin da muke nema na alkhairi wannan ƙasa, Allah ya kawo mana shi. Abin da muke jin tsoro, Allah shi muna kariya gare shi. Allah shi muna kariya.
Matar ɗan majalisar Abubakar Muhammad, NABK Foundation, zuwa Elders.
Ɗauka ainihin ya riga ba abinci, Allah ya amfani su ya albarkace su.
To the podium, sir. Jami'an tsaro.
Matan gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nafisa Nasiru Idris Kauran Gwandu, Honorable Commissioner, Ministry for Women Affairs, my Permanent Secretary, Ministry of Health and Ministry of Budget and Economic Planning, here with us. Daraktocinmu na State Ministry of Health wanda suka zo tare da mu nan, manyan mata da mazaje wanda muke tare nan. Na wata 6 ba tare da an ba da kowane irin abinci ba. Wannan rana yana da muhimmanci ƙwarai gare mu, gare ku, ga yaranmu. Babban makasudin wannan rana shine za a sauran da Allah zai sa su haihu, hakki ne ya rataya gare su su je asibitota su a dinga lura da ciki ɗin nan da shawarwari da magunguna da za a badawa har Allah su kai su ran da za su haihu. Da zarar mace ta haihu, tun kafin a yi jariri wanka, bayan an ɗebe shi cikin mahaifa, abin da za a fara bashi wannan nono na uwa, wanda yake duk abin da ake tsammani na sinadarin da zai kawo mai lafiya da ilmi da ƙwaƙwalwa da basira yana nan ciki. Na san matanmu na karkara har da wasu cikin birni, a kila wani lokaci sai an sati guda ko kwana 3 ko kwana 4 sa'annan a bada wannan nono ɗin, wanda yake duk abin da ake son a samu cikin wannan nono ya fita. Shi wannan nono na farko ɗin nan da ake son a bada, da Hausa muna kiransa dafaduka, babu abin da bai ciki na inganta yaro. So da duk aka kuskuren bada shi, to gaskiya ba a kyauta ma yaro ba. Amma yanzu nan na san irin faɗakarwa ɗin da ake yi da irin International Breastfeeding Week ɗin da ake yi, gaskiya an samu ba ƙwarai da gaske. Don ni shaida ne ga wannan ɗin. Ni na san ɗaya daga cikin yarana da na farko aka yi musu haka nan, na ga an fara wannan abun, suna ɗaya daga cikin yaro mai ƙwaƙwalwa fiye da muka zata ba. Saboda haka ni na san muhimmancin abin, sa'annan kuma a ci gaba. Na biyu, bayan an haifi yaro an ba shi wannan nono na uwan shi na farko bayan wata 6, to akwai alluran rigakafi wanda ya dace a dinga ma yaro a asibitocin da ta awo, a dinga yin duk cututtuka ɗin nan da ake ganin suna iya kawo ma yaro illa, an yi maganin su.
UNICEF. Is he here? If not, representative of
Sarki da ya kawo mu wannan rana, wannan gari na Bagudo, domin ƙaddamar da wannan muhimmin rana wadda ake kira ranar shayar da nonuwa ta duniya. A haƙiƙanin gaskiya, ba da nonuwa ga yara tsawon wata 6 tun ranar da aka haife su abu ne mai mahimmanci ga rayuwar yara. Masana sun faɗa cewa duk yaran da aka ba wa nonuwa tsawon wata 6, ba a sirka da ruwa ba, ba a ba su wani abinci ba, waɗannan yaran za su fi hazaƙa, za su fi kuzari, saboda immune ɗinsu zai yi ƙarfi sosai. Ina kira da iyayena mata har da mazaje da 'yan uwa da cewa su ba da gudunmuwa sosai wurin ganin cewa idan aka haihu an ba yara wannan ruwan nono tsagoronsa har tsawon wata 6 ba tare da an sirka da komai a ciki ba, saboda mu samu yara masu ingantaccen lafiya, mu samu yara masu kuzari, mu samu yara masu ƙarfin basira.
Ku sani cewa wannan ruwan nonuwan yana ɗauke da sinadari na ruwa almost 80%, in bai kuskure da kamar yadda masana suke faɗa, cewa shi nono ɗin yana ɗauke da ruwa, ba sai an ba yaro ruwa ba. Wannan nono yana ɗauke da abincin da yaro yake bukata, ba sai an ba yaro abinci ba. Kula da lafiyarsu. Dalilin da yasa Nanas Foundation ta ba da ƙarfi akan lafiya shine, idan kai profesa ne a duniyar nan, baka zama profesa ba sai da ka samu ingantaccen lafiya. Health is the number one priority for every human being. There is nothing can be done without health. Health is number one that has to be focused in every human life. So lafiya ita ce komai a rayuwa. Idan kaga dokta ya yi karatu a makaranta, lafiya ne. Idan yaro ya je makaranta, lafiya ne. Direba ya tuka mota, lafiya ne. Ɗan sanda ya yi aiki, lafiya ne. Kowane irin aiki za ka yi a rayuwarka, sai lafiya ta shigo daga ciki, domin ita ce abu na farko da ɗan adam zai fara samu domin ya iya inganta rayuwarsa. So Nanas Foundation mun ba da ƙarfi wajen faɗakarwa akan abin da ya shafi kiwon lafiya tun daga mata masu cikaka. Me yasa muke faɗakarwa akan mata masu cikaka? Ku sani cewa haifuwar 'ya'ya da lafiya shine ci gaban al'ummar. Duk uban da ya haifi yaro ko uwar ta haifi yaro ba lafiya, za ka isa cewa ba kwanciyar hankali a wannan gidan. So lafiyar mu ita ce komai a gare mu. Daga nan muke ƙara kira cewa ku sani cewa akwai wata hukuma, ko in ce gidauniya mai suna KECHEMA, wadda gwamnatin jiha ta ƙirƙiro domin al'umma su inganta samun lafiya cikin sauƙi, wanda ake registration ɗin su. To ina kira da al'ummar garin Bagudo da kuma al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya, da duk wanda zai ga wannan rijista, a yi ƙoƙari a je ofishin KECHEMA, domin idan ka yi wannan rijista za a ci gaba da kula da lafiyar ka a kyauta. Idan ta haihuwa za ka yi asibiti an yi ECS, wannan gidauniyar za su ɗauki nauyin yi miki CS a kyauta da kuma ba ki magunguna kyauta. Kowane irin cuta ce, as long as ka yi wannan registration da su, in Allah ya fiya da tsawon shekara ɗaya za a kula da lafiyar ki, a yi miki aiki, a ba ki magani kyauta. Kuma Nanas Foundation a tsaye muke. Kwanan baya, bana mantawa, mai girma matar gwamna ta ɗauki nauyin yi wa mutane fiye da 5,000 wannan registration kyauta, wanda akwai yin in Allah ya so karo na biyu wanda za a yi ko emir a wannan jihar mu, wanda za mu yi wa ƙarƙashin wannan gidauniya na foundation, za mu wa mutane registration kyauta ɓangaren KECHEMA domin sanin muhimmancin lafiya al'ummar. Daga nan zan taƙaita saboda ba lokaci sosai. Tabaraka wa ta'ala ya ba mu sa'a, wannan taron da muka zo lafiya, Allah ya sa yi lafiya. Muna godiya da wannan primary minister su haɗa wannan program yau.
Rajim Bismillahir Rahmanir Rahim. Your Excellency, matar gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nafisa Nasir Idris, the Honorable Commissioner, Ministry of Health, matar mai girma Ministan Education, all protocol duly observed. Ina ƙara godiya ko ni bisa ga manya-manyan baƙi da suka halarci wannan mako flag off namu. Ni matsayina na chairperson kwamiti mai kula da lafiyayyen abinci da nutrition na yaranmu, ina muka muna barka da zuwa. Shi kamar yadda kuka sani, mu kwamitin namu muna ba da goyon baya ga wannan mako domin muna yaƙi da cutar tamowa. Da zarar ba a ba yaro nono ba, to wannan ciwo na tamowa zai kama shi. Saboda haka nan mu muna yaƙi da ciwon tamowa. Duk inda ake yaƙi da shi, muna nan wurin nan. Shi yasa yau muka zo da wasu kwamiti members ɗinmu domin taya mu wannan yaƙi. Shi kwamiti ɗinmu yana aiki da ma'aikata da yawa. Harkar tamowa, ciwon tamowa ya shafi lafiya, ya shafi noma, ya shafi information, ya shafi human affairs, ya shafi education. Saboda haka nan wajibi ne kowa ya kawo ƙarfi da ƙarfe domin mu yaƙi da wannan cuta ta tamowa. Da ƙarshe ina wa mata magana, don Allah ku kiyaye Ku ba iyalinku, ku ba ɗiyanku nono kaɗai har zuwa wata 6, domin nonon nan yana da ruwa, yana da duk wani sinadari da ake tunani. In ba ku ba yaro nonon ba, zai kamu da cututtuka kala-kala. Yaron da an kawa exclusive breastfeeding ba shi ɗai da wanda an ka surka da bauri ko ruwa. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya muna jagora. Na gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, mai girma matan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris, Dr. Nafisa Nasir Idris, da umarninki zan tsaya akan jadawali wanda aka gabatar kafin ni saboda taƙaita lokaci. Jama'ar ƙasar Bagudo, assalamu alaikum. Na tsaya a nan ne a matsayina na kwamishina ta lamuran mata domin in yi kira ga mata da su saurari kiran mai girma matan mai girma gwamnan jihar Kebbi da cewa su shayar da 'ya'yansu mamma daga lokacin tsakaninmu da 'ya'yanmu. So da yawa za ki ga yaron da bai kusance ka ba yana da wuya ya jinƙance ka. Saboda haka nan manufar mai girma matan mai girma gwamnan jihar Kebbi shine mu inganta lafiyar 'ya'yanmu, mu jaddada soyayya tsakaninmu da su, mu kusance su. Ina kira ga matan Bagudo da ku ba da haɗin kai, ku ba da goyon baya ga wannan lamari mai amfani da aka zo mana da shi. Mai girma matan mai girma gwamnan jihar Kebbi, matan Bagudo da dukkan ilahirin matan da ke nan, muna godiya da wannan alheri da kika kawo muna. Mun gode.
Da Allah a rage, a rage a nan. Saboda irin fafutukar da kuke yi na ganin ke samar da cikakken lafiya ga uwaye, ga yara, ga marasa galihu. To shi yasa mu kwamitin ɗinmu na samar da abinci mai lafiya domin inganta lafiyar mutanen Kebbi, muka ga ya dace mu ba ki wanga award, mu ba ki title na Nutrition Ambassador in Kebbi, domin ki fara fafutuka a yi yaƙi da malnutrition a Kebbi. Your Excellency, muna fatan za ki karɓi wannan, kuma muna fatan za ki goya mana baya domin mu ciwo kan wannan cuta da ke damuwar mu a nan Kebbi. Your Excellency. Excellency, on behalf of the Committee on Food and Nutrition, mun ga ya dace mu baki wannan because you deserve it. And we hope that za ki ba mu goyon baya, sai ki samo mana kunkuni duk inda aka samo su, don mun san kina iyawa, domin a ba yaran Kebbi magani, a ba su abinci domin su samu cikakken lafiya. Your Excellency, congratulations.
To, muna godiya.
Ga 'yan committee members ɗinmu da suka taho.
A yi haƙuri, ina da muna neman ta nan. State Nutrition
Officer.
الله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwana, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma matan minista na education, honorable commissioners, permanent secretary na lafiya, matan kwamishinoni, matan 'yan majalisu, DM Bagudo Local Government, ES Primary Health Care, 'yan media, 'Yan uwana maza da mata, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, muna yi ma Allah godiya mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan muhimmiyar rana mai muhimmanci, rana ta duniya. Muka zo mu ƙaddama a garin Bagudo, ranar mama ta bayar da mama ga iyaye har tsawon wata 6. Ina kira gare mu uwaye mata da mu yi ƙoƙari mu kula mu ba 'ya'yanmu nono zalla ba tare da ruwa ba har tsawon wata 6 domin kare lafiyarsu da inganta rayuwarsu. Wannan muhimmiyar rana an ƙirƙiro ta ne tun 1992, kuma duniya ne ga baki ɗaya ake wannan rana ta uwaye ta bayar da nono zalla ga 'ya'yanmu. Ina kira gare mu 'yan uwa mata mu yi ƙoƙari mu kula, mu rinƙa kai 'ya'yayenmu asibiti domin a yi musu allura ta rigakafi domin kula da lafiyarsu da inganta rayuwarsu. Sanin kanku ne cewa wannan gwamnati ta mai girma His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ta yi tanadi babba ga ƙananan yara, ta tanada magani ga ƙananan yara tun daga shekara 1 har zuwa shekara 5 kyauta. Ina kira gare ku matan Bagudo, ku yi ƙoƙari ku ziyarci asibitin gwamnati domin cin wannan gajiya. Don Allah 'yan uwana mata, duk lokacin da mace auna ta cewa da juna biyu, ta yi ƙoƙari ta kula da lahiyarta da lahiyar abin da ke cikin cikinta. Akwai abubuwa da dama da aka yi tanadi waɗanda za su inganta lahiyarta domin har abin da ke cikinta ya samu kuzari da ƙarfi lokacin da zai zo cikin duniya. Mata, ina kira gare uwayen gida, kuma ku ne ke kula da gida. Don Allah mace ta yi ƙoƙari ta kula da tsaftarta da tsaftar jikinta da na 'ya'yanta. Yau ga mu mun zo garin Bagudo mu yi flagging up, mu ƙaddamar da wagga rana mai muhimmanci ga matan da ke cikin garin Bagudo waɗanda ke tare da juna.
Da matanmu na mamanmu cewa akwai ɗan tangarɗa, mutane sun zo mana da yawa, amma abin farin ciki ne saboda a ƙasan Bagudo mata masu shayar da yara nono zalla suna da yawa. Wanga rana ne musamman da ake yi duka duniya. Aka ce mu zakulo mata aƙalla 500 da za a ba su kyautuna, sannan mu taɓa su ko da ƙwansu da ƙwarƙwata, mu sanar da su da cewa ya kamata in kika haihu ki ba yaro nono zalla babu ruwa. So mata na daga rangwanci saboda wasu suna yin wannan, wasu kuma sai can su fara su bari suna ba da ruwa. To yanzu wayar da kai ne musamman mamanmu ta zo ta yi a jihar Bagudo saboda mata su san da cewa nono na da inganci. In kika ba yaro nono zalla ba ruwa, yaron nan ba zai zama dolo ba. Yaron nan zai tashi da kuzari da ƙoshin lafiya. To ma'aikatan lafiya yau tana wayar da kai a duka duniya da cewa a shayar da yaro nono zalla babu ruwa. So waɗanda suka yi rigakafi sannan suka shayar da yaro nono zalla ba ruwa, akwai kyaututtukan da aka shirya masu na mataki na ɗaya na primary health care da haɗin kai ma'aikatan lafiya na jihar Kebbi, sannan kuma da support ɗin Nana Foundation, shine muka zo yau mu wayar da kanku a ƙasar Bagudo. Za mu kira manyan baƙinmu, za su zo su miƙa ma uwayen da suka ba yara nono zalla na tsawon wata 6 babu ruwa. Yaron da ya sha nono.
Ku yi haƙuri, Aminu.
Yawwa, har yanzu matan mai girma gwamna ta ba da envelope. Ita ma matan ɗan majalisa through foundation nata, Aisha Bello, Matan minista ta ce a shayar da yara nono zalla har wata 6. Muna godiya. Sai ina iya.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran